Bayan 'yan kwanaki da gabatar da zanen ɓatanci da cin mutunci na ganganci wanda ƙasar Faransa ta yi, da abin da ya biyo baya na juya mata baya da ƙasashen musulmi suka yi, da abin da ta fuskanta na girgizar tattalin arziki, yau kuma ga wata sabuwar musiba ta ƙara afkawa ƙasar Faransa, shine gurfanar shugabanta Emmanuel Macron a kotu. Tsangayar addinin Musulunci da ke ƙarƙashin Jami'ar Benelux da ke ƙasar Belgium ta ɗaukaka ƙarar Emmanuel Macron zuwa ga Kotun Ƙoli da ke Istanbul bisa tuhumarsa da izgilanci ga addinai da kawo barazana ga zaman lafiyar al'umma. A inda suka rubuta wasiƙa wacce take ɗauke da saƙo kamar haka. Yayin da wayewa da ƙwarewar rayuwa suka ƙara faɗaɗa, dunƙulewar duniya ya ƙara haɓaka, tare da irin ƙalubale da barazanar da duniya ta fuskanta na annobar COVID-19, wacce ta sanya al'ummomi daban-daban suka haɗe suka zama al'umma ƙwaya ɗaya domin fuskantar wannan annoba. Abin takaici sai ga shi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya fito da wani salo na cin mutunci ga annabin musulmai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A taƙaice dai wannan wasiƙa tana ƙunshe da tuhumar Emmanuel Macron da izgilanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma yunƙurin kawo rashin zaman lafiya a tsakankanin al'umma. Wannan ƙungiya ta ɗaukaka ƙara ga kotunan ƙasashen Turai da kotun Amerika, wanda idan har za a yi aiki da wannan doka wacce take ƙarƙashin tsarin dokokin ƙasashen Turai sashe na 2370, to za a yanke wa Emmanuel Macron ɗauri na shekaru 10, wanda shine hukuncin da aka tanada ga dukkan wanda ya yi ɓatanci ga addinin wasu ko ya izgilanci ga wasu mabiya addinai. Ba iya wannan ba ne kaɗai tashin hankalin da yake fuskantar Emmanuel Macron. Bayan wannan ƙara da wannan jami'a ta kai, kuma ma dai ƙungiyar lauyoyi na ƙasar Urdun su ma sun ɗaukaka ƙara zuwa ga kotunan Turai game da ɓatanci da izgili ga addinin Musulunci da Emmanuel Macron ya yi. A inda suka nemi a hukunta shi bisa saɓa doka da ya yi, sashe na 2370, wanda in har za a ɗabbaka wannan dokar kamar yadda muka ambata za a ɗaure shi tsawon shekaru 10. Ba yau ne kaɗai Emmanuel Macron ya fara kwatanta irin wannan laifin ba, shekaru da dama lokaci bayan lokaci yakan ɗaure wa jaridar Charlie gindi su rubuta abin da suka ga dama na ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'ummar musulman duniya suna haƙuri, wannan karan zafin ya kai zafi, shi yasa suka fito suke neman haƙƙi da ƙarfi irin wannan. Baya ga haka, ƙungiyar alƙalan Musulunci na duniya sun ci alwashin shigar da ƙara domin gurfanar da jaridar Charlie wacce ta jima tana rubuta ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kaɗan ne daga cikin hoɓɓasa wanda ƙungiyoyin musulmai na duniya daga ƙasashe daban-daban suke yi domin ƙalubalantar azzalumi Emmanuel Macron bisa ɓatanci da suka da yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wane yunƙuri ƙungiyoyin malamai na Najeriya suke yi? Ya gabata a jiya mun ji irin sanarwar da babban malami Dr. Mansur Sokoto ya yi na cewa wajibi ne al'ummar ƙasar Najeriya su ƙara nisantar kayan ƙasar Faransa, mu kiyayi siyan kayayyakinsu, siyan kayayyakin Faransa bai halatta ba. Wannan shine mataki na farko da ƙungiyar malaman Najeriya ta ɗauka. Muna jira mu ga wane mataki za su ɗauka a hukumance irin wanda wasu ƙasashen suka yi, musamman irin waɗancan jami'o'i karɓaɓɓu. Alhamdulillah, wannan mataki da al'ummar musulmi suke ɗauka yana ci, domin kullum tattalin arzikin Faransa ƙara girgiza yake. Duk wanda yake biye da kafafen yaɗa labarai zai ga a kullum ana fitar da sakamako mafi muni wanda ƙasar Faransa take fuskanta. Da haka ya kai ɗan uwa musulmi, wannan lokacin ne za ka fito ka nuna soyayyarka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanyoyi ne da dama Allah ya hore mana domin nuna kishin annabinmu a wannan lokacin. Ka yi amfani da damarka ta daina siyan kayan Faransa, ka yi amfani da damarka ta iliminka ta hanyar yaɗa irin waɗannan maganganu a yanar gizo. Mu ci gaba da yin rubutu muna faɗakar da 'yan uwa, majalisu na zama mu riƙa yi wa 'yan uwa wasiya. Kar mu bari wannan zancen ya mutu, kar mu bari a shagaltar da mu da wasu maganganu na duniya daban, domin manzon Allah ya fi duniyar mu muhimmanci a wajenmu, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa Allah ba zai so mu ba har sai mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To babbar biyayyar da za ka yi wa Annabi Muhammad a wannan lokacin shine ka ƙauracewa kayayyakin Faransa, ka ci gaba da sukarta da aibanta ta. Mu ci gaba da bayyana martaba da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk inda muke. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, kar mu manta, sun rasa rayuwarsu ta dalilin Annabi. Akwai wanda ya kashe mahaifinsa saboda mahaifin ya fito domin ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sahabbai akwai Mus'ab ibn Umair, wanda ta dalilin manzon Allah mahaifiyarsa ta ƙwace masa kowane irin gata, wanda da ya fi kowa iya kyali da sa kaya masu tsada a cikin garin Makka. Ma sakamakon ya bi manzon Allah, mahaifiyarsa ta fallasa shi, ta ƙwace masa komai, har sai da ya dawo kala ɗaya ma ba shi da su wanda za su rufe masa tsiraici, domin yana sanya kaya yagaggu ne, domin jarrabawa da Allah ya masa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan kai kuma baka daina siyan kayan Faransa ba, to haƙiƙa imaninka da Allah da manzansa bai kai ba.
Saboda haka ya kamata duniyar musulmi su ƙara fitowa su yi Allah wadai da abin da shugaban Faransa ya yi, kuma wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana Allah wadai da abin da ya yi, kuma ya fito ya janye wannan magana, kuma su gane cewa addinin musulunci na da ka'ida. Idan ka nemi zaman lafiya da musulunci, za a zauna lafiya da kai. Idan ka nemi tayarwa musulunci da hankali ko ka ci zarafin addinin musulunci, to addinin musulunci bai ɗaukan ainihin wato wannan kaskanci. Don haka wajibi ne a kare darajar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ba a sukan manzon Allah, ba a zagin manzon Allah, ba a walakanta manzon Allah, sannan musulmi ya zauna ya shiru, domin ka taɓa ɗaya daga cikin abin da ya shafi imaninsa. Wajibi ne musulmi duk inda yake ya kare daraja na manzon Allah. Yana iya ba da rayuwarsa gaba ɗaya, da jininsa, da dukiyarsa, da 'ya'yansa, da komai don ya fanso darajar manzon Allah. Wani sahabi ana kiran shi ainihin wato Zaidu dan Dassina. Lokacin da mutanen Makka suka kama shi, cikin wanda suka kama shi a Makka akwai Abu Sufyan kafin ya musulunta. Suka ce, "Me kake gani ya kai Zaidu? Yanzu da a ce mu sake ka, Muhammadu za mu kama a hannunmu a nan Makka, me kake gani?" Sai ce, "Wallahi ba ni fata inda manzon Allah yake zaune a Madina ƙaya ya soke shi. Maimakon a ce ƙaya ya soki manzon Allah, gwanda kun sare wuya na kun kashe ni." Abu Sufyan ya ce, "Ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahad, ban taɓa ganin wani mai nuna ƙauna ga wani ɗan adam ba ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, kamar yadda na ga sahabban manzon Allah suke ƙaunar manzon Allah." Saboda haka ƙaunar manzon Allah ba a baki yake ba. Ƙaunar manzon Allah ba kawai ka ji kawai kai ta bege kana waƙa bare. Dole zuciyarka ya girmama manzon Allah, dole maganar ka ta zamanto akwai girmamawa, aikin ka ya nuna ƙauna da soyayya ga manzon Allah. In an taɓa manzon Allah kuma kar ka shiru. Saboda haka kenan ya kamata a duk inda musulmi yake ya yi Allah wadai da wannan abin da ya faru. Sannan kuma duk inda aka taɓa hakki da darajar manzon Allah, mu yi ƙoƙari mu tashi mu kare shi ne kare wannan addini namu. Ba wai kawai a ce addinin musulunci addinin zaman lafiya ba ne, a soki annabi sannan kai shiru ka ce addinin zaman lafiya. Anan ba haka ake nufi ba. Dole ne a nuna wa ƙasashe irin na wannan na Faransa cewa musamman ma da wani ne ya yi magana a ƙasan wadda bai kai shi ba, watakila ba za a kula ba, ko kuma ba za a ɗauke shi da nauyi da muhimmanci kamar haka ba. Amma a matsayin shi na shugaba na ƙasa, irin ƙasa kamar ƙasan Faransa da take cikin manya-manyan ƙasashen duniya, to ya kamata a nuna mashi cewa ya yi ba daidai ba, kuma ba za mu lamuncewa haka ba. Ina fata sauran ƙasashen musulmai za su fito su yi Allah wadai da wannan, kuma ina fatar sauran waɗanda ba musulmi ba za su ƙara koyan darasi daga wannan, cewa musulmi ba za su amince ba wurin sukan ainihin wato manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Akwai abin da in ka yi ko ka ce ka tuba, ba a karɓan tubanka. Daga ciki akwai sukan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To idan wanda ba musulmi ba suka gane wannan, to sai a zauna lafiya da mu. Su ma su san meye ka'idan addinin su mu sani, mu ma su san ka'idan addinin mu. Tunda ƙasa ya haɗa mu, ko zamar ƙasa ko wata hulɗa, to in ka san yadda za ka yi hulɗa da mai addini sai ka zauna lafiya. Ina fata Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara ba wa musulunci da musulmi kariya a duniya baki ɗaya. Ina fatan kuma al'ummar musulmi za su ƙara hoɓɓasa da tsayawa babu rauni wurin kare ainihin wato wannan addini na musulunci. Duk inda kake, ka yi ƙoƙari ka ba wa addinin kariya.
Na'am, akramakallah, wato shi shugaban Faransa.
Yana cewa kusan wannan tsari ne na faɗar albarkacin baki. Ƙasar Faransa kuma ƙasa ce da take rayuwa wato irin tsarin da ake kira secularism, wato ba ruwanta da addini. Don haka kowa yana iya faɗan abubuwa ba tare da an yi masa wani abu. Me za ka faɗa kan wannan?
Eh, akwai 'yancin addini, akwai kuma 'yancin magana da ƙasa take iya zuwa da shi. Amma ya kamata ƙasan Faransa ta reni ƙasashe da yawa. Daga cikin ƙasashen da ta rena akwai ƙasashen da 100% musulmi ne. Saboda haka mafi yawa daga cikin ƙasashen Maghrib, irin su Andalus, irin su Tunisia, irin su Morocco, duk waɗannan ƙasashe ne da reno ne na Faransa. Ya kamata sun san menene addinin Musulunci ya zo da shi.